إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta 1 ga watan Ramadan a wannan yammacin Lahadi a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammacin na 26 ga watan 10 shekara ta 2003 miladiya. Babu wata doguwar mukaddama da wannan karatu ke buƙata. A bara mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 20 cikin suratu Ali Imran, sura ta uku idan ka faro kirge daga sama. Yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 21 a cikin ita suratu Ali Imran. Kuma tsarin tafsirin yadda ya saba tafiya da izinin Ubangiji a haka zai tafi. Ƙoƙarin kulla alaƙa tsakanin ayoyin Alƙur'ani mai girma da junansu, ƙoƙarin fassara ayoyin Alƙur'ani da abin da ya inganta na hadisan manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ƙoƙarin fassara ayoyin Alƙur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai waɗanda su ne musulman farko, kuma fahimtar su game da addini ta tsara fahimtar dukkan wani wanda ya biyo bayan su a tarihi. Kuma ya zanto babu mutumin da zai fassara ko ya fahimci wani abu Alƙur'ani ko a hadisi fahimtarsa ta zama karɓaɓɓiya sai in ba ta ci karo da tasu ba. Fata na Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen fahimtar daidai da kuma aikata daidai. Mai Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ubangiji ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, lallai waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, ayoyin da ya saukar akan wani annabi cikin annabawa a wani zamani cikin zamunna na da ko wanda muke ciki yanzu. Ayoyin Allah a lokacin Annabi Musa su ne abin da ke rubuce cikin Attaura, kamar yadda ayoyin Allah a lokacin Annabi Isa abin da ke rubuce cikin Linjila tun kafin a gurbata ta, kamar yadda ayoyin Allah a lokacin Annabi Dawud alaihi salam shine abin da ke cikin Zabura. Haka kuma ayoyin Allah a lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin kiyama shine abin da Qur'ani ya kunsa. Wanda ya kafirce wa aya cikin ayoyin Allah shine innal ladina yakfuruna bi ayati Allah, waɗanda duk suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, kuma suke kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, ba tare da dalili ba, ba tare da cewa annabin yayi abin da ya cancanta a yi kisa don shi ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe waɗanda suke yin umarni da adalci. Umarni da adalci shine umarni da bin Allah, kaɗai tashi da ibada. Kamar yadda kishiyar hakan shine zalunci, shirka kenan, inna shirka la zulmun azim. Kishiyar haka, kishiyar shirka shine tauhidi. Da haka waɗanda ke umarni da adalci, waɗanda suke son a ɗayanta Allah a kaɗai tashi da ibada. Sakamakon haka sai waɗanda su kuma ba sa son hakan suka yi yunkurin kashe su. To masu yunkurin kashe irin waɗannan bayan Allah minan nasu cikin mutane, fa bashirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba wacce take mai radadi. Bishara ana yin amfani da ita dan zance mai faranta Don ba su yi abin yabo ba, sai dai a zarge su. Sun lalace a lahira, ba za a yi musu sakamako da gidan aljanna ba, sai dai da gidan wuta. Habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ba su da wani wanda zai taimake su, ya kare su, ya tsare su daga azabar Allah. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ashaddu an-nasi azaban allazi qatalahu nabiyyun aw qatala nabiyyan wa Imamu dalalah wa mumaththilun min al-mumaththilin. Wanda ya kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama su ne ɗaya daga cikin mutanen nan guda. Na farko, allazi qatalahu nabiy, wanda duk annabi ya kashe shi, dan annabi baya kisa bisa ga zalunci. Wanda har yayi abin da annabi ya kashe shi, to yana cikin wanda ya fi kowa tsananin azaba gobe kiyama. Aw qatala nabiyyan, ko shi yayi ƙoƙarin ya kashe annabi. Babu abin da zai sa mutum yayi ƙoƙarin kashe annabi cikin annabawa sai munin zuciyarsa da lalacewar shi da ci bayan tunanin. Kaga shi ya fi cancanta ya zama mafi tsananin azaba ranar tashin kiyama. Daga nan sai wa Imamu dalala, dukkan wani jagora akan bata, mai jan mutane dan a saba ma Allah, mai jan mutane dan a kauce wa tafarkin manzon Allah. Da haka duk mai kira zuwa ga kafirci ya shiga ciki, duk mai kira zuwa ga bid'a ya shiga ciki. Mai kira zuwa ga kafirci yana so ne a sanya wa Allah kishiya, bayan ko Allah yake wahdahu la sharika lahu. Mai kira zuwa ga bid'a kuwa so yake a sama manzon Allah abokanan takara, bayan manzon Allah shi kadai ake bi. Yadda Allah kadai ake wa ibada, haka kuma ba a yi wa kowa da'a da biyayya sai manzon Allah. Da haka wanda ya ja mutane kan ku zo a saba manzon Allah, ya kirkiro bid'o'i, to yana ɗaya daga cikin Imamu dalala. Ballan sana kuma wanda ya ja mutane zuwa ga bautar wani Allah, kaga yana cikin Imamu dalala. Sai manzon Allah ya ce wa mumassilun min al-mumassilin, da dukkan wani wanda zai yi mutum mutumi. Ka zo ka samu yunku ka kwaba, ko ka samu kowane irin material abu ka kwaba shi dan ka yi mutum mutumi da shi, ka yi hoton dan adam gashi da inuwa, ko hoton kifi, ko hoton zaki, ko kare, ko duk wani abu mai rai. A tamthil din ke. To mai wannan yana cikin wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama. To shi a tamthil kuma yana da siffa guda uku, ɗaya ta fi ɗaya muni, ɗayan na bi mata, ɗaya ce ta ƙarshe. Tamthili na farko shine ka zo ka kwaba abu a gan shi da inuwa ka gina shi. Ina fata an fahimta. Na biyu, wanda za ka zana da hannunka. Yanzu su dama kan yi zanen shugabanni, zanen gwamnoni, zanen yan takara a majalisa, zanen shehuna, zanen waliyai, zanen waye, ka yi hoton wani mutum da kake so ko ya burge ka, ko kyauta ko da kuɗi, wanda da an gani sai a ce la, hoton wani. Wanda yana cikin tamthil, duk da muninsa bai kai wancan na farko ba, amma shi ma mummuna ne. Manzo Allah ce ranar tashin kiyama za a umarni masu irin wannan a ce da su uhyu ma khalaqtum, ku busa rai ga wannan abin da kuka zana, sai kun busa masa rai, kuma ba za su iya ba. Daga nan na uku shine wanda za a ɗauka da kyamara. Kyamara ta hoto ko har da kyamarar gidan talabijin. Bayani zai biyo baya, ba dai yau ba ba. Kada gidan talabijin su ce an fara da kuma wannan shekarar ba za mu kuma. Amma ko shakka babu, tamsili na farko shine wanda aka sassaka ko aka gina shi. Tamsili na biyu shine wanda aka zana da hannu. Ko shakka babu yana da muni. Amma tamsili ta fuskar ɗauka da kyamara, wannan yana buƙatar tafsilin zance da maganganun malamai, musamman na wannan zamani, da rubuce-rubucen da aka yi. Hali zai bayar da bayani akan sa filla filla cikin karatu, kamar da dama shi kuma ya iya bayyana a baya. A taƙaice dai manzo Allah bayyana cikin wancan hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya ruwaito, Al-Allama Ahmad Shakir ya inganta shi, Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i kuma ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah ya nuna waɗannan nau'ikan mutane guda uku sun fi kowa tsananin azabar ranar tashin kiyama. Allah tsare mu daga cikin su. Wato waɗanda suke ƙoƙarin kashe annabawa kenan, wato ko kuma su yi ƙoƙarin abin da aka ambata cikin hadisi. Anan idan muka lura, Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyyina bi ghairi haqq. A cikin suratul Baqara, wa yaqtuluna nabiyyina bi ghairi haqq, wato alif da lam a cikin kuma babu alif da lam. Malamai suka ce amfanin alif da lam din da ke cikin suratul Baqara ta zo da litta'rif, wato kisan da suka rinka yi bi ghairi haqqin ma'rufin muta'arifin alayhi ladayhi, ko da a kundin su babu wani laifi da annabin yayi na cewa ya cancanta a kashe, a iyakacin ko da abin da jahiliyyar su ta zamanin suka koyar da su, Annabi bai saba wa ko kuma bai yi abin da ko da a kundin tsarin mulkin siyasa da kisa ba sai suka kashe shi. To kaga a nan gurin wani haƙƙi ne sananne a wurin su, amma a nan gurin da gairi haƙƙin, wato kowane irin haƙƙi wanda suka sani da wanda ba su sani ba, wanda yake a baya a tarihi da wanda zai zo nan gaba, annabin baya da wani laifi ta hanyar da ya kowace irin hanya, ta hanyar kowace doka da ɗan adam ya taɓa sani a ban kasa na cewa ya yi abin da ya kamata. Sai Allah ya kuma shi bi azabin alim, yi Musa bishara wa azaba mai radadi, sannan kuma ga nuna ayyukan su sun lalace, sun daidaice, sannan ba su da mai taimakon su a ranar tashin kiyama. Allah sai Allah ya.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم، يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم، ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Ubangiji ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka da masaniya game da waɗannan da aka ba su kaso na ilimin wani littafi? Nasib shine rabo ko kaso ko wani yanki na ilimin wani littafi da aka saukar a kansu. Yud'auna ila kitabillah, ga su ana kiransu zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, dan ya raba hukunci a tsakaninsu, ya raba gardama a tsakaninsu, ya bayyana menene halal ko haram a tsakaninsu. Haka aka kira su. Sun mai tawalla fariqun minhum, sannan sai wani ɓangare daga cikin su juya baya su ce mu ba yadda ba, su hau kujerar naki. Dan me za a ce ayoyi ne za su raba mana gardama? Dan me za a ce wahayin da Allah ya saukar ne zai raba mana musu? A ƙyale mu, mu kawo tunanin mu, mu kawo ina gani din mu, mu kawo duk abin da muke gani shine, amma ba littafin Allah ba. Shine tawalla fariqun minhum wa hum muridun, suna masu juya baya ba sai da littafin Allah ko dokar Allah ba. Zalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Zalika abin da suka yi din na juya baya ga littafin Allah, sun yi hakan ne bi annahum, saboda su qalu, sun faɗa da baka, kuma ya tabbata a cikin aqidar su cewa lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat, wuta ba za ta shafe mu ba sai waɗansu kwanaki ababen kidayawa ba su da yawa a cikin lissafi, wato a tsammanin su kenan. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, wa gharrahum ya ruɗe su fi dinihim cikin lamarin addinin su ma kanu yaftarun, irin abin da suke yi na ƙarya, ƙaryar da suke yi sai ta ruɗe su tun suna faɗa a matsayin ƙarya har suka mai da ita aqida cewa lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, lan yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi ko ba nasara. Lokacin da suka faɗa ƙarya ce, to amma kusan ƙarya idan mutum ya ci gaba da maimaita ta, maimaita ta da yawa, har sai ta tahawu ta kadu an takuna sidqan, yani fi itiqadi, a aqida sai ta kusan zama gaskiya bayan ko ƙarya ce. To wannan shine sanadin da yasa suke juya littafin Allah baya, duk da cewa sun yadda idan mutum ya juya littafin Allah baya ana masa barazana da azaba, ana masa barazana da shiga wuta, amma sun ba kansu hanzarin cewa idan ma an shiga wutar kwanaki ne kaɗan ababen kidayawa da za su yi, kuma shikenan daga ƙarshe kuma sai su fita, sai a je a wanke su, kuma shikenan sai su shiga cikin ceton mai ceto, shikenan kuma suna cikin wato ni'ima har ya zuwa abadan abada, babu su babu azaba. To su wane ne waɗannan? Yud'auna ila kitabillahi, ana kiran su zuwa ga littafin Allah. Malaman sa tafsiri sun yi saɓani me ake nufi da kitabillahi ana. Waɗansu malaman suka ce alqur'ani ne, waɗansu malaman suka ce kitabillahi a nan gurin ana nufin at-taura. Malaman da suka ce abin da ake nufi da kitabillahi alqur'ani mai girma, suka ce hakan ya faru ne sanadiyar waɗansu Yahudawa guda biyu, mace da namiji da suka yi zina, sai suka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsammanin su manzon Allah zai biye wa son zuciyarsu kan abin da suke so, shine kar ya zartar da hukuncin jifa ga dukkan mazinacin da yake ya taɓa yin aure, aure saki. Manzon Allah sai ce jefe wani, suka ce su sai da hukuncin ba yayi tsauri. Sai ce to me ya a cikin littafin ku lokacin Annabi Daidai inda yake magana kan jifa, sai ɗaya daga cikin sai ɗora hannunsa a kai. Da aka janye hannunsa aka karanta wajen, sai gashi maganar cewa jefe wajen. To kaga a nan gurin sun yi ƙoƙarin kaucewa alqur'ani zuwa ga littafin su, amma a littafin nasu a ɓangaren da suka jirkita, a ɓangaren da suka musanya. Kaga yi da auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Wannan riwaya ce tabbatacciya, kuma da wannan ne ma wasu malamai suke kafa hujja kan cewa ashe hukuncin arrajmu, jefe magidanci wanda ya taɓa yin zina, tabbatacce cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, tabbatacce a da a cikin aya wadda take sarihiya, amma aka shafe karatun ta, hukuncin tunanin a musulunci. Ashe wannan hukuncin har yanzu a iya sama masa gurbin zama a cikin aya wadda take sabita tilawar wal hukm. Tilawar ta tabbatacce ce a cikin suratul Ali Imran, sannan hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci. Idan ba kuma ta ba, a bara lokacin da muka karanta ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, mun yi bayanin cewa al-mansukh kashi uku ne. Akwai mansukh tilawa baqin fil hukm, akwai mansukh tilawa wal hukm, akwai kuma mansukh. Duk mun riga mun yi bayani, ba sai mun mai bayani. Amma dai abun nufi dai, abin da nake son kai gare shi, in muka maganan wannan malaman cewa ashe ar-rajm duk da an saukar da shi cikin ayar da a yanzu an shafe karatun ta, hukuncin da tunanin rubuta cikin musulunci, kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin Bukhari, har yanzu kuma ana iya kafa hujja da ar-rajm da wannan ayar, domin idan auna ila kitabillah ana kiran su zuwa ga alqur'ani kenan, dan su zo a jefe mazinaci cikin su, su mai tawalla fariqun minhum hum muridun, sai kuma su juya baya su ce su yadda ba sun hukunta da naki. Zance na biyu, wadanda suka ce kitabullahi ana nufin at-taura, suka ce littafin Allah shine at-taura. Wannan kuma suna kafa hujja da hadisin da Ibn Jarir Tabari ya rawaito da shi da al-Imam Ibn Mardawai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je wata makaranta da Yahudawa ke taruwa suna karantar da junansu littafin su. Shigar su ke da wuya, sai shugabannin Yahudawa guda biyu, Nu'aym ibn Amr da Al-Harith ibn Zaid, suka ce shi: kana da'awar cewa kai annabi ne, akan wata aqida kake? Sai ce: ala millati Ibrahim, akan addinin Annabi Ibrahim nake. Annabi Ibrahim kuma abin girmamawa ne a wurin Yahudawa, abin girmamawa ne hatta a wurin Kirista. Yace akan addinin sa nake. Suka ce mu bai yadda ba, dan in dai akan addinin sa kake da Yahudanci za ka yi, domin Annabi Ibrahim bai Yahudi ne. Sai ce: ku kawo a taura a nuna mana wajen, ku kawo a taura a karanta inda aka ce Annabi Ibrahim Yahudanci. Da isa kawo a taura din kuma nan gurin an kusan zuwa daidai ayat da take maganar Annabi Ibrahim akan tauhidi yake, hanifan muslima. Sai suka ɗora hannunsu a kai, sai manzo Allah ya tankwafe hannun, sai aka karanta, sai gashi an yi bayanin Annabi Ibrahim wato ba bai hude ba ne ba. To kaga idan mun ce kitabul lahi alqur'ani, ayar na iya fassarwa saboda wancan hadisi da muka gabatar. Idan mun ce kitabul lahi at-taura, ayar na iya fassarwa da haka saboda wannan hadisi shi ma da ya tabbata, kuma dukkan su hadisi ne inganta. Lokacin da aka samu zantuka guda biyu wajen fassara aya cikin ayoyin alqur'ani, wannan zantuka guda biyu za mu dube su, ko dai su zanto kishiyoyin juna. In har sun zanto kishiyoyin juna, ɗaya ya ce ciki, ɗaya ya ce waje, ka ko baya iya yiwa ka haɗa su ce ciki waje lokaci guda, sai dai ko dai ciki ko waje. Ɗaya ya ce fari, ɗaya ya ce baki, babu yadda za a yi su haɗu. To a nan gurin dole ɗaya daga cikin zantukan nan ya zama daidai, ɗayan kuma ya zanto kuskure. Sa'ilin nan sai mu yi ƙoƙarin yin tarjihi, menene dalilin da za mu rinjayar da wancan zance akan wancan zance? Nan sai mu yi ta nemo dalilai a cikin waɗansu ayoyin, a cikin waɗansu hadisai, a cikin maganganun tabi'ai, qara'in muttasila, munfasila, dukkan wata qarina, alama da ake tabbatar da hukunci da ita ko tarjihi da ita, sai mu kawo ta dan rinjayar da wancan zance kan wancan. Amma idan muka samu zantukan guda biyu ba kishiyoyin juna ba ne, ta iya wa ka haɗa su kai aiki, kuma ya kasance kowane zance cikin guda biyun nan gaske ne, to sai ka ɗauka ayar tana magana akan dukkan zantukan guda biyu, ta tabbatar da wancan, ta tabbatar da wannan, saboda faɗin ayar alqur'ani na iya ɗaukar wannan. Amma za ka yi wannan ne in ya zanto zantukan biyan, uku, hudun, biyar, ko ma zance 10 ne, ya zanto kowanne a karan kansa gaske ne, akwai aya ko hadisin da ke gaskata shi. Yanzu kaga waɗannan zantuka ne guda biyu, kowanne zance akwai hadisin da ke gaskata shi, to za ka ɗauka kowanne gaske ne, kowanne ka fassara ayar da shi ya halatta. Yana daga cikin kamala ma a babin tafsiri fassara ayar da dukkan ɓangarorin guda biyu, domin kitabin lahi na Kitabun lahi kuma alqur'ani, kitabun lahi Linjila da kuma duk yayi yud'una ila kitabillahi liyahkuma bainahum. Ina fata mun fahimta. In ma mun ce waɗancan su ne sababin saukar aya, sai zan to al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Hukuncin ayar ya shafi dukkan wanda aka kira zuwa ga wata aya cikin ayoyin Allah da aka saukar a kowane zamani, cewa lalle wannan shi ne hukuncin sa. Ina fata mun fahimta. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi, ana kiran su zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, da littafin Allah ya hukunci tsakanin sun mai tawalla fariqun minhum wa hum muridun, sai su juya baya. Kaga kishiyar yadda mummune suke kenan. Lokacin da za a karanta musu ayoyin Allah ba su juya baya, an sawa suke su miƙa wuya. Inna ma kana qawlul mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Maganar mummune lokacin da aka kira su zuwa ga littafin Allah, hadisan manzon Allah, dan su yanke hukunci a tsakaninsu, abin da suke cewa sami'na wa mun ji ko mun yi biyayya. Amma kishiyar mummune shine sun mai tawalla fariqun minhum hum muridun. Ina fata an fahimta. To sai aya ta gaba, sai Allah ya ce:
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت ما كسبت وهم لا يظلمون.
Fa kaifa idza jama'nahum yawmin la rayba fa kaifa, abin nufi yaya halin su zai kasance, yaya sakamakon su zai zama, idza jama'nahum, idan muka tara, li yawmin awani ne da la rayba fihi, babu shakka game da zuwansa, shine yin ranar tashin kiyama. Yaya al'amarin wadannan mutane zai kasance? Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a cika mata abin da ta aikata, ma'ana sakamakon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su da komai ba. Lafazin fa kaifa idza kaza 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 a cikin alqur'ani ana amfani da shi dan nuna mamakin munin sakamakon waɗanda aka ritsa da su a cikin aya. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba, fa kaifa idza tawaffatuhum al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yaya halin su zai kasance lokacin da mala'iku za su ɗauki ransu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Duk da inda ta zo bayani ne na mamakin halin da mutane za su samu kansu a ciki idan kaza ta faru. A nan idan an tara su a ranar tashin kiyama, a can idan mala'iku sun zo karɓar rayukansu suna dukan su, suna dukan fuskar su da dubarin su. A can idan an tara mutane aka zo da kowace al'umma, aka zo musu da mai shaida, aka zo da manzon Allah da zato mai ba da shaida akan mu gaba ɗaya, yaya halin jama'a zai kasance? Ma'ana halin zai zama abun mamaki. Shine wa fi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace ne za a sakan ya mata, a yi mata ciko na abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta. Sai Allah.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Ubangiji ce kul, ka ce da su, Allahumma malikal mulki, ya Allah kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga hannun wanda ka so, wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda ka so, wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka so. Biye da alkhair, a hannunka gaba ɗaya dangin alkhairi yake, domin al ɗin nan al-istighraqiyya ce, babu wani nau'i na alkhairi face a hannun Allah yake, ba a hannun wani ba. Da haka ba a neman dangin alkhairi a wurin wani wanda ba Allah ba.
Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Tulijul layla fil nahar, kana shigar da dare a cikin yini, wa tulijul nahara fil layl, kana shigar da yini kuma a cikin dare. Malamai suka ce shigar da dare cikin yini ko yini cikin dare, lokacin da yini zai zo hasken safiya na ketowa ne kafin dare ya gama tafiya. Sai ka ga ko yaya sai wani ɓangare na hasken safiya ya tarar da wani ɓangare na duhun dare bai gama kwashe kayan, kuma ko yaya sai wani ɓangare na dare ya isar da wani haske na yini bai gama kwashe kayan. Kaga ya shigar da wannan cikin wannan, ya shigar da wannan cikin wannan. Tulijul layla fil nahari wa tulijul nahara fil layl. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, malaman da suka ce abin da ake nufi kana shigar da yini cikin yini, abin nufi wani lokaci kakan kwashi awanni na yini sai ka baiwa dare, dare ya zanto ya fi tsawo sama da yini. Wani lokaci ka ari ko ka ɗauki kwanaki na yini sai kuma ka baiwa na dare, kuma ka baiwa yini, sai kasance yini ya fi faɗi sama da dare. Wannan ko haka ne. Lokacin sanyi sai ka samu dare ya zama yana da tsawo, yini ya zama gajere. Lokacin zafi sai ka samu cewa kishiyar haka. Ina ba za mu fahimta. Wato sai yini ya zanto da tsawo, dare kuma ya zanto gajere. Kaga tulijul layli fil nahar wa tulijul nahar fil layl. Lalle duka guda biyun kowanne aya na gaskatuwa a ciki, kuma ana iya fassara aya. Duka guda biyun kowanne na nuna cikakkiyar kudurar Ubangiji da rahamarsa. Rahamarsa a karan fari wato bai kawo haske gaba ɗaya ba, bai kuma ɗauke wato hasken gaba ɗaya ba. Domin inda a ce yadda muke kunna fitila hasken ya zo gaba ɗaya ko mu ɗauke duhu ya zo gaba ɗaya, haka rana take wajen fitowarta da faɗuwarta, da kullum hasarar rayukan da za a yi suna da yawa. Da rana kawai ba ya aune ba, wancan na layin mai, wancan na kasuwa, wancan ya tafi cefane, wancan ya fito daga ofis, wancan daga gona, kawai sai rana ta ɗauke. Yadda wutar lantarki ta ɗauke mana ta. To adadin rayukan nawa za a yi hasara a yini? Adadin nerori nawa za a yi hasara a yini? Karo sau nawa za a yi? Ko shakka babu, a wato akwai rahamar Ubangiji wajen abin ya taho a hankali. Duhu na tahowa da kaɗan da kaɗan kafin ya gama zuwa ka tana da fitila. Haske ya zo a hankali a hankali kafin ya kammala zuwa gaba ɗaya, ka riga ka suturce kanka daga cikin yanayin da baka son kowa ya gani. In ba haka ba, inda haske zai zo gaba ɗaya da salwantar ta faru. Haka kuma inda duhu zai zo gaba ɗaya da hasara ta faru. A sai kaga akwai iko na Ubangiji da kudurarsa, sannan kuma cuɗanye da ni'imarsa subhanahu wa ta'ala wajen sarrafa al'amura. Kuma shi kadai ke yin wannan, banda shi ba mai yin wannan. Shine tulijul layla fil nahar wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya min al mayyit. Kana fitar da mai rai daga cikin matacce. Wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kana fitar da matacce daga cikin mai rai. Ana ma malamai sun yi fassarori daban-daban. Wadanda suka ce fitar da rai mai rai daga cikin matacce wato shine fitar da ɗan tsako daga cikin kwai. Dukkan wata halitta wadda take mai yin kwai, kaga bayan ta yi kwan ne, kwan kamar mataccen abu ne, amma daga baya kuma sai ya fashe, Ubangiji ta Allah ya fito da ɗa. Kaga ya fitar da mai rai daga cikin matacce. Sannan kuma ita kaza ɗin da kanta kuma za ta sunkuya kuma ta yi kwai. To kaga a nan wurin ya fitar da matacce daga cikin rayayye. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai suka fassara cewa a'a, shine kafiri ya haifi ɗa musulmi ko musulmi ya haifi ɗa kafiri, domin shi kafiri kamar matacce ne, mummuni kuma shine rayayye. Da ayoyin Alqur'ani in suka yi magana rayayye galibi suna maganan mummuni, in suka yi magana matacce suna nufin kafiri. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Ma'ana wanda ya kasance matacce sai muka rayar, kaga ya kasance matacce ma'ana kafiri, fa ahyaynahu sai muka rayar da shi, ma'ana muka sa masa imani. Al-kufru shine al-maut, kamar yadda al-iman huwa al-haya. Imani shine rayuwa, kafirci kuma shine mutuwa. Shi yasa kafirai Ubangiji ta ala ke nuna matattu ne, amwatun ghairu ahya wa ma yashuruna ayyana yub'ath. Su da abin da suke bautawa kamar matattu ne gaba, amma mummune su ne rayayyu. Shi yasa ko da ayoyin Alqur'ani an saukar da su domin rayayye ba domin matacce ba. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin wa ma anta bihadi al-ummi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun. Ma'ana ba ka iya jiyar da matacce, kafiri kenan. Ina ba za mu ba ka iya jiyar da matacce, amma wanda kake iya jiyarwa shine rayayye. Li yunzira man kana hayyan wa yuhiqqa al-qawlu al kafirin, ko li tunzira man kana hayyan. Al-hayyu a nan hayyul qalbi ba hayyul nafs ba. Rayayye mai numfashi an Rayayye mai rayayyar zuciya, da ita zuciya ita ce in ta rayu da imani to jiki ma ya rayu, in ta mutu da kafirci jiki ma ya mutu. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun, ba wai zuciyar kaɗai ba, qalbun hayyun kenan. Dole ka kaddara hayyun, domin ba dukkan wanda yake lahu qalbun ba ne yake wa'azantuwa da alqur'ani, sai wanda yake da qalbun hayyun. Da haka hayyun din da ke cikin suratu Yasin sai ka hada shi da qalbun din da ke cikin suratu Qaf, sai ka samu qalbun hayyun. A waje ɗaya sai ka samu qalbun mayyit. Qalbun hayy shi yake fa'idantuwa da alqur'ani, qalbun mayyit wanda ke baya amfani da alqur'ani mai girma. Ina fata an fahimta. Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana fitar da rayayye daga cikin matacce, yana fitar da matacce daga cikin rayayye. Wannan akwai kudura, akwai iko, akwai bunƙasar mulki. Sannan sai ce mai wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab, kana arzuta wanda kaso ba tare da lissafi ba, ba tare da kun tambayo dan gidan wane ne ba, a wani gari ya taso ba, wata makaranta ya ba. Sai ga mutum da ilimin sa baya da koko, sannan kuma ga wani wanda ke baya da ilimi bai ma iya lissafi ba kuma yana da kuɗi, har ma bai san lissafin kuɗinsa ba sai ya ɗauko wani ya biya shi masa lissafin kuɗinsa. Kasa akwai hikimar Allah cikin wannan. Inda wayo ne da dukkan wani professor a jami'a wadatacce ne, da dukkan wani PhD ko master's degree da wadatacce ne, amma sai kasance ga wancan yana tafiya wato da kayan shi kaga gida ne amma yana da kuɗi, wancan kuma gashi nan da wayansa da ƙaton suka ce da kuma bai da koko yana gidan haya. Tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Arzikin hannun Allah yake, ba wai a hannun mutane yake. Kasafin na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati. Abinda wannan aya take surantawa bunƙasar mulkin Ubangiji. Malaman tafsirin da dama sun yi ƙoƙarin kulla alaka tsakanin saukarta da yi wa manzon Allah bisharar cewa mulkin Rumawa da mulkin Farisawa duk zai dawo hannun al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah an turo shi a daidai lokacin da idan an ce mutane aka yi shiru ana nufin mutanen Farisa da Rum. Manzon Allah da kansa ba haka yake faɗa, ya ce yau idan nace mutane akwai mutane ba Farisa ba ba Ruma ba, ma'ana su ne wanda suke da hadara, suke da civilization, suke da ƙasaitaccen mulkin da an ji su mahudan rana da mafaɗarta, sun fi Larabawa ci gaba a wancan lokaci. Amma da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suka yi riko da Alqur'ani, sai Ubangiji ta Allah ya ɗaukaka su sakamakon riko da Alqur'ani, ya kuma ƙwace dama matsayi na super power da daular Rumawa take da shi da wanda Daular Farisa take da shi, aka biya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idar Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, bisa ga wannan ka'idar, bisa ga ka'idar wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'buduna la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika zuwa ƙarshen aya. Ma'ana bisa ga wannan ka'ida sai Allah ya ƙwace mulkin daga hannun waɗancan ya ba wa. Tanzimul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga wanda ka dama. Aka dirgin zuriyar daular Romawa, aka dirgin zuriyar daular Farisawa, abin ya dawo hannun Larabawa da ake ganin gidadawa masu kiwon tumaki, masu kiwon raƙuma, ba su da komai, wanda suke cikin desert, cikin sahara. Sai bin Allah suke tabbatarwa da al'umma ci gaba, game da kafirce masa kuma shi ke jawo al'umma koma baya a cikin kowane ɓangare na rayuwa. Shi yasa Umar dan Khattab yake cewa innana qaumun kunna azilla fa a'azzana Allah bi hadha ad-din fa mahama ibtaghayna al-'izzata bi ghayrihi azallana Allah. Mu al'umma ne da da muke kaskantattu, sakamakon rikon mu da wannan addini sai Allah ya ɗaukaka mu ya bunƙasa mu. To idan muka nemi ɗaukaka ta wani abin daban ba addini ba, sai Allah ya kaskantar da mu. Kar ka rudu da dukkan wata ɗaukaka da za ka gani a hannun wani wanda baya bin Allah, da hannun wani wanda baya wato ainihin bai kaɗaita Allah ba, bai ma yi imani da shi ba. Ubangiji ta'ala ya ba shi wannan ne dan jarraba sa, sanar da daliluhum min haythu la ya'lamun. Ta lalace kuma take abin ba mai dorewa ba ne ba, wato ba girin girin ba ta yi mai, wai da kura ta saci kalangu ta ce ba girin girin ba ta yi mai, ba wai a ji kacau kacau ba, idan an huda a ga da mai a ciki ko kitse, shine magana. Dorewar civilization din, dorewar ci gaban shine abin da ake fata. A'a, a samu ci gaba da haɓakan arziki da cikakken security a ƙasa da cikakken zaman lafiya, ba mai adawa da kowa, wannan sai an bi Allah. Amma in ba haka ba, duk ci gaban da Amerika suka yi, duk ci gaban da Turawan yammacin duniya suka yi, ba su da kwanciyar hankali, ba su da security, ba su da tsaro, ba su da zaman lafiya. Ina fata mun fahimta. Sai an bi Allah ne ake samun nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ko da arzikin ya zanto takaitacce. Sai Ubangiji ta'ala ya yalwata muku, ya sa albarka a ciki.
Ba sai ya zanto da yawa kuma babu albarka. Ina fata mu fahimta. Gashi mai yawa amma babu albarka. Dan haka dai Ubangiji ta ala shine yarzuqu man yasha, mai arzuta wanda ya so bi ghairi hisab. Malikul mulki tutul mulku wa tasha. Sun yi ƙoƙarin kulla alaka tsakanin ƙwace mulkin da ke hannun Romawa da Farisawa, wato zuwa ga mai da shi ta hannun Umar ko lokaci ko sahabbansa bayan shuɗewarsa, sai da aka buɗe daular Farisawa da kuma daular Romawa a lokacin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. A taƙaice dai, ko da wannan ya zama sababin saukar ayar, baya nuna takaituwar abin da ayar ke nunawa kan wancan labarin. Wancan labarin ɗaya ne daga cikin dubban al'amura, miliyoyin al'amura da Allah ke zartar da su a kowane lokaci, a kowane zamani. Shi ke bayar da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga hannun wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so, ya arzuta wanda ya so bi gairi hisabin, ba tare da lissafi. Shi ke shigar da rana cikin dare, ya shigar da dare rana cikin dare ko dare cikin rana, ya fitar da matacce daga rayayye, rayayye daga cikin matacce. Duk shi ke yin wannan iko shi kadai, subhanahu wa ta'ala. Mai yin wannan shi kadai cancanta a masa bauta. Wanda baya da ikon yin wannan bai cancanta a masa bauta. Baya da ikon cewa shi ma bawa ne, umarninsa ake. Ya iya samun ɗaukaka a cikin mutane, amma zai samu ɗaukaka ne gwargwadon yadda ya fi mutane yarda da wannan, yardarsa da wannan a magance, a aikace, bayan ya yarda shi a cikin zuciya, shine abin da zai sama masa ɗaukaka a wajen Allah, shine abin da zai sama masa daraja a wajen Ubangiji. Amma kar a ɗauka ga wani mutum cikin mutane, ko saboda iliminsa, ko saboda yawan shekarunsa ya fi sauran falala, ko saboda babban rigarsa, ko saboda yawan rawaninsa, ko saboda doguwar sandansa ya fi sauran falala, ya fi sauran daraja da menene. Ana fin mutane da daraja da ɗaukaka ne idan an samu takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku tsoron Allah shi fi ku daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda da wannan shine kadai ta Allah, kuma shine tauhidi. Kar ku manta da abin da lafazin Allahumma, malamai sun tattauna akan sa, menene asalin Allahumma? Wadanda suka ce asalin sa ya Allahu, wato akwai ya ta annida, sannan Allah lafzul jalala. Yayin da aka goge ya annida, a madadin sa sai aka kawo mimun din mai shadda a ƙarshe. Shi yasa ba shi halatta ka hada su da juna, ko dai ka ce ya Allah, ka tabbatar da ya ka goge mimun, ko kuma ka ce Allahumma, ka tabbatar da mim, ka goge ya unnida, domin la yajma'u bainal badal wal mubdal minhu. Abu da madadin sa ba a hada su wuri guda, ko dai kai wancan ko kai wancan. Ina ba ta fahimta. Idan kaga an hada su a wuri guda, to sai dai a cikin abin da ake kira darura shi'riyya, kamar da wani zai ce inni idza ma hadathun alamma aqulu yalla umma yalla umma. Kaga wannan darura ce shi'riyya, ba a kafa hujjar shi a larabci. Yace yalla umma a madadin Allahumma kadai ba tare da ya kawo ya unnida. Lafazin bi yadika alkhair, a hannunka alkhairi yake. To sharri fa a hannun wani? Mun san cewa yana daga cikin rukunin imani al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Dole mutum ya imani da kaddara ta alkhairi da kaddara ta sharri. Ma'ana idan abu ya faru na alkhairi daga wajen Ubangiji, idan ma abu ya samu kuma kishiyar haka daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne. To me yasa aka faɗa alkhairi ba a faɗi sharri ba? Malamai suna yin magana doguwa, amma takaitaccen abin da ya kamata mu fahimta a ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi shine ana jingina ma Allah alkhairi, amma a ki jingina masa sharri dan yin ladabi gare shi subhanahu wa ta'ala. Jingina masa alkhairi ladabi ne, a ɓoye sharri ba tare da an jingina masa ba ladabi ne, domin tsarkakuwarsa da bunƙasar mulkinsa bai cancanta ba a jingina masa sharri. Amma to dan me ba za a jingina masa bayan shi ya halicce shi? To shi aka ce babu wani abin da yake cikin halittar Allah sharri ne tsantsa. Ina fata mu ya isa wa sharri ta wani ɓangare, amma kuma alkhairi ta wani ɓangare. Yanzu mutum yana tafiya mota ta kaɗe shi, wannan wanda mota ta kaɗe, kaɗe wanda mota ta yi masa, wa ya kaddara shi? Idan ka tambaye shi alkhairi ne sannan ko sharri, zai ce me? Sharri. To kaga Allah ya kaddara sharri kenan. Sai mu ce game da shi wanda mota ta kaɗe, game da shi wanda aka sace wa takalmi a masallaci, game da shi wanda aka sace wa mota ko aka sace wa mashin, game da wanda aka yi gobara a gidansa, faruwar waɗannan ababe menene? Sharri ne. Amma Ubangiji mai yiwa ya kaddara masa wannan dan yayi haƙuri ya ba shi ladan masu haƙuri. Ta fuskar Allah abin menene? Alkhairi ne. Amma ta fuskar wanda abin ya shafa sharri ne. Duk da haka shi ma in ya nutsa ya ga cewa kila an yi wannan da aka kare mun zunubi na, kila an yi wannan da aka ɗaukaka daraja ta, kila an yi wannan dan kaza dan kaza dan kaza, sai ga cewa samuwar wannan abu bai kamata ya sa ni Allah ya musanya mun ne da kaza. A madadin mota sai aka musanya mun da wani bene a cikin aljanna. Sai na rasa motar na yi haƙuri sai samu benen a gidan aljanna. To amma idan ka rasa motar kuma sai kai raki ba kai haƙuri ba, ita motar ba ta zo kuma aljanna ba ta samu ba. Kaga ya zama dan haka dai a cikin abin da Allah yake halittawa babu abin da yake a ce sharri ne tsantsa cikin ayyukan Allah, babu sharri. Ina fata ko da iblis wanda ke kaga sharri ne, amma ta wani ɓangare yakan zama alkhairi ga wanda ya mujahada din, yayi ja'in ja tsakanin da shedan, ya fi ƙarfin shedan, shedan bai shiga lawa kansa. Ina fata domin idan sai shedan ya zo ya samu har yana jefa maka wasu, ma'ana kana kusa da masallaci, kana kusa da inda ake cewa kana Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da yake gidan barasa, mutumin da yake gidan mata, a sai yake kwana, a sai yake yini, a sai yake kasa, a sai yake da da dara, ba ruwan shi da shi, wani wasu zai jefa maka. Yasa Yahudawa suka ce wai ba sa wasu wasu, dan me mummune suke wasu wasu, mu ba ma yi. Abdullahi da Abu da yo ina ruwan barawo da gidan da babu komai. Kango ne babu komai a ciki, barawo ne zai sata, mai zai sata? Inda yake da gwalagwalai da diamond da menene nan ne barawo yake zuwa. To haka wanda yake da imani da alamar takawa, wanda yake da imani da alamar takawa, shi ke dan ke ƙoƙarin ya ja, shi kuma yana ƙoƙarin ya faɗa da shaitan. Wannan abin da shaitan yayi ƙoƙarin sallata kansa a kanka, ko shakka babu sharri. Mujahadar da zaka yi kuma, ko shakka babu alkhairi ne idan ka ci nasara a kai. Da haka shi ta aka ce biye duka alkhairu, ba a ce ba wa sharru, domin wa sharru laysa ilayhi, ba a jingina masa sharri subhanahu wa ta'ala, domin babu wani abu cikin ayyukansa wanda sharri ne tsantsa. Ko da an samu akwai sharri ta wani ɓangaren, in an juya ta wani ɓangaren za a ga ko wani ɓangaren alkhairi, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma shi ko bai sani. Shine hikimar biye duka alkhair, innaka ala kulli shay'in qadir, ma'ana zuwa kuma ƙarshen abin da muka karanta. Sai kuma Allah.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير.
Ubangiji ce la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya, kada mummune su yarda su riki kafirai a matsayin auliya, masoya, abokanan sirrinsu, waɗanda suke nuna ƙaunarsu a fai da ɓoye, a zuci da kan harshe, min dunil mu'minin, su ƙyale ƴan uwansu mu'minai. Wannan bai halatta mummunai su riki kafirai suna son su, su ƙyale ƴan uwansu mu'minai. Sai Allah ya ce man yaf'al zalik, wanda duk ya aikata haka cikin mummunai din, fa laysa min Allah fi shay, to shi ba kowa ba ne a wajen Allah. Ibn Jarir Tabari ya ce Ubangiji ya barranta ga barin su, wato babu shi ba addinin musulunci. Wanda duk a zuciyarsa ya ga yana son kafiri sama da mummuni, to ya tabbatar hakan da yayi ya riga ya fitar da shi wajen musulunci. Shine ma'anar falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in za ku yi hakan ne a matsayin taqiyya, wato dan ƙoƙarin kare kanku da tsare kanku daga wani sharri da kuke da rinjayen zaton zai same ku daga kafiran in ba ku dan nuna musu soyayyar zahiri ba. To sai ku nuna soyayyar zahiri a zuci ba ka tare da su dan gujewa wannan sharrin nasu. Abdullahi da Abbas ce na Allah subhanahu al-mu'minina an yudatu al-kuffar. Allah madaukakin sarki ƙarƙashin wannan aya ya hana mummunai su ce za su tausasa wa kafirai, aw yattakhizuhum walidatan min dunil mu'minin, ko su riƙe su abokanan sirrin su su ƙyale mummunai. Illa an yakuna al-kuffaru alaihim zahiriyan, sai dai in kafiran sun ci nasara ne akan mummunai, fa yuzhiruna lahum al-lutfa, sai mummunan su dan nuna musu tausasawa ta zahiri kadai, wa yukhalifuhum fi din, amma a zuci ba sa tare da su, kuma a addini ba sa tare da su. Wa zalika fi qawlihi illa an tattaqu minhum tuqa, wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in za ku yi hakan a matsayin taqiya. Lafazin tuqa daga waƙa yake wiqaya, asalinsa wukaya, kamar yadda tuhama haka wukaya, sai aka yi ibdalin wawu sai zanto ta, sai zanto kenan tukaya. Daga nan sai aka yi ibdalin ya Ina fata mun fahimta. Aka mai da ita alif sai zanto tuqatan illa an tattaqu minhum tuqatan, sai dai in za ku haka a matsayin taqiyya. Taqiyya shine malamai ke fassara cewa idan kafiri ya rutsa ka a inda babu kowa da kai sai shi, kuma ya fi ku ƙarfi, ko kafiran sun fi ku yawa, sun fi ku ƙarfi, sai ku nuna kuna son su akan harshe, ku nuna kuna son su a baki, amma a zuci ba ku tare da su. Kun faɗi kuna son su akan harshe, kun faɗi abin da suke so da baka, ba dan komai ba, dan ku kare jinin ku, ku kare dukiyar ku. Idan kun yi haka ne dan wannan, to babu laifi. Amma idan kuka so su a zuci, irin san da kuke wa ƴan uwanku mummunai, wannan soyayyar na fitar da ku daga cikin addinin musulunci. Shine falaysa min Allah fi shay. Abin ba mai sauƙi ba ne. Kila wani ce menene kawo tsaurin haka, tsaurin hukunci da tsananin sa? Gashi za mu yi aiki da su, za mu yi jami'iyyar siyasa ɗaya da su, za mu kasance muna tare a jami'a ko muna tare a makaranta, classmate ɗina ne, wane ne, wane ne, a ce ba za ka so shi wajen sauƙi ba, shi ma har ziyara ta yake yi. Da ya ziyarce ka, kundin sa ya ba shi lasisi ya ziyarce ka, kai na ka ba shi lasisi ka ziyarce da ya so ka har zuci, kila shi a addinin sa ya lamunce masa wannan, kai tun kuma naka addinin ya lamunce kai haka. Ba magana sun ta wai tit for tat ba, yi mun nima in yi maka, a yi mun nima in rama, ko kai mun kamar yadda ta je ta dawo ba. Magana ce ta cewa in yayi maka kaza, kai ba ruwanka, kai kafin kai addinin ka ya yarda kai ko bai yarda ba. To inda mutane ba su fahimta kenan, sai to ai su ma suna yi mana kaza, in sun yi abincin Kirsimeti za su kawo, mu ma za mu ba su sallah, in sun yi kaza za su yi mana kaza, za mu yi kaza, in sun zo daura auren mu har masallaci za su zo, har gindin masallaci. Mu ma idan abokin mu ya gayyace mu zai daura aure a coci, za mu je ko ba za mu je ba? Dan ya zo masallaci ko dan ya zo ƙofar masallaci an daura masallaci da shi, an daura aure da shi, dan ya zo ƙofar masallaci ana salatin annabi shi ma ya daga hannu, ina ruwana? Addinin sai ba shi lasisin yayi wannan, ni na bai dai in su ba, dan me zan je? Ya kamata ka tuntuba kafin ka yi, shi na shi ba ruwanka, lakum dinukum waliya dini, abin da ya na addinin sa ya je can shi ya je, kai wanda zaka yi na addinin ka tuntuɓi ina gaskiya take, ina bakin zare yake nan gani. Maganar muna gari ɗaya, muna uwa ɗaya uba ɗaya. Asma'u bintu Abi Bakr Siddiq, matar Zubair bin al-Awwam, cikin mummunan farko na mata, lokacin da ta zo aka yi hijira zuwa Madina ita da mijinta Zubair bin al-Awwam, mahaifiyarta ta nuko gari tun daga Makka ta zo Madina don ta ziyarci Asma'u. Ita ma Asma'u tana mu'mina, mahaifiyarta tana kafira, tana kan addinin gargajiya da bautar gumaka. Tafiya a wancan lokaci ko doki ko raƙumi ko a ƙasa, tafiya ta kai kilomita 420 ko ƙasa da haka ko sama da haka da kaɗan. Amma da ta zo, Asma'u ta ƙi karɓi bakuncin ta, ta ƙi ta yi mata shimfiɗa, har sai da ta je ta tambaye manzon Allah, ta ce: "Qadimat ummi mushrika, afa asluha ya Rasulullah? Ga mahaifiyata daga gari kaza ta zo ta kawo min ziyara, in za ta zumunci ta, in karɓe ta, in ba ta abinci, ta zauna a gidana ta yi kwanakin za ta tafi, ko kuma in kore ta?" Sai da manzo Allah ce: "Sili ummaki, ki sadar da zumuncin ta, wannan babu komai." Sai da ta samo lasisi da permission daga ofishin manzon Allah. Kai yanzu lokacin da ka je coci ɗaurin aure, ko kika je coci fati, ko kika je waye, ko ka je wa ba ka lasisi kai kuma? Wata aya ko wani hadisi lamun ce maka? Son zuciyarka ne. Mun yi makaranta tare, mun yi jami'a tare, muna ofis tare, ka je kai bayani cikin kabari an tambaye ka me yasa kai kaza? Za ka wa Allah bayanin ofis mu da kafin ma a halicce ka san za ka je ofis ɗin Allah bai sani ba. A farfajiyar kiyama sai a tambaye ka me yasa kai kaza, ka ce ai classmate ina ne, ai kaza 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 ne, shikenan kuma sai a ƙyale ka. Dan haka abin da duk za mu yi na addini sai mun tuntuba, ya halatta ko bai halatta ba. Mu nemi malamai masoya Allah, masoya manzon Allah. Mu nemi malamai masu jin tsoron tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama, dan su tsantsanta mana nasiha, su tsage mana gaskiya, ba wai su faɗa mana abin da ranmu yake so ba. Menene gaskiya mu bi? Idan an faɗa mana mu yi ƙoƙarin binta. Amma yanzu da dama sai mutane su je fatawa, a cikin fatawarsu ma kai ka ji ansa su, kuma suna buƙatar wannan ansa za su wasu. Malam ni ne aka gayyace ni coci ɗaurin aure, amma fa abokina ne, yana kawo mun ziyara, yana da zumunci. Kai dai kawai dai abin da kawai dai kafiri ne dai kawai, in ban da wannan komai nashi mai kyau ne, amma yana yi mun kaza. To ni ma ai ya halatta in je wurin shi ko bai halatta ba? Ma'ana ai ya halatta in je, kaga ya riga ya ba kansa fatawa, yanzu yake kai endorsement kawai. Endorsement ne ai. Inda za ka ce bai halatta ba za su rikici da shi, sai ya je ya nemi wani malamin, sai ya nemi wani ustazin, tun yana tambayar na sama, in ba su ansa masa ba ya dawo samu dan ustazin na kasa kasa, har sai ya ansa masa shi ai ba komai, ko kuma ce ad-darurat tubihu mahzurat, ko masa kowane irin tawili da zai masa dan dai je ya abin nan. To ya kamata mu kiyaye mu tsoron Allah. Wani zai ce an tsananta hukuncin yayi tsanani, sai ka tuna Wanda kake ganin ya tsananta shine kuma mahalicin ka. Lokacin da kace an tsananta, ba mai fassara ba ne, ba mai jan bakin ba ne ba, wanda ya saukar da wahayi ne, shi kuma ya saukar da shi bisa ga ilimi. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Kuma shi ya halitta ka, shi ya halitta wancan, kuma shi ya ce kai imani, kai ya ce wancan ya yi imani kuma ya ƙi. Wancan din mallakarsa ne, kai wancan din ba mallakarka ba. Mallakar nashi ya ce ka ƙi, kai kuma sai ka zo kana nuna ka fi shi san abin da yake mallakarsa. Ya kamata kai wa kanka tambaya. Idan ka ce ba jin kai babu tausayi, ma'ana Ubangiji ta Allah ne ba da jin kai ba da tausayi ne saukar da wannan hukunci. To ya kamata mu tuntuɓi wannan, kamar yadda na faɗa, nuna musu muna son su a fili dan cimma wata maslaha, wannan babu laifi. Amma ka so kafiri a zuciyarka, wannan bai halatta. Duk wanda ya so kafiri a zuciya yana kaunarsa, to ya tabbatar cewa ya faɗa cikin hadari. Dan wannan aya ta shafe shi, fa laysa min Allah fi shay. Ibn Jarir Tabari ce ya kafarta kawai kaulan wahida, babu wata magana. Illa an tattaqu minhum tuqa, kaga sai aka yi istisna'i, sai fa in za ku yi taqiyya ne, shine ku faɗa da harshe a zuci ba ku nufin haka. Kuma faɗa a harshen fa sai in ba ka da yadda za ka yi haka. Kamar da Ammar bin Yasir lokacin da kafirai suka tsare shi akan hanyar ta hijira zuwa Madina, suka ce sai ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah, ko ya faɗa ko suka ce ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah a harshe ya faɗa haka, a zuci baya tare da da ya zo Madina ya faɗa manzon Allah, manzon Allah sun ce cewa ko yau suka sake dawo maka da wannan, suka tsare ka inda babu kowa sai kai sai su, faɗa abin da imanin ka yana nan daram. Kuma Allah ya saukar da aya ya tabbatar da wannan: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. So na zahiri ba na zuci ba babu laifi in an yi ne dan taqiya ko dan wata maslaha, amma so na zuciya ko dan taqiya bai halatta mutum ya yi ba, dan ba wanda yake ganin abin da ke cikin zuciyarka. Shine Abu Darda yake cewa inna la naksiru fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anu tal'anu, kamar da Bukhari rawaito. Yaso dama mukan yage baki kamar murmushi muke in mun ga wani muna fara'a da zuwansa, amma a zuci muna cewa Allah tsine maka dan mun san kafiri ne, Allah wadaranka. Sai amma saboda wata maslaha kare cuce mu, kare mana kaza, sai mu dan yage kaza kaza kaza, muna dan sakin fuska, muna dan murmushi, kuma ba haka ba. To wannan shine illa an tattaqu minhum tuqa. Ina jin ma'anar ta fito. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji na tsoratar da ku kansa, ku kiyaye. Wa ila Allah al-masir, ya zuwa ga Allah madaukakin sarki ne makoma take gaba ɗaya, ba zuwa ga wani. Kaga a nan gurin cewa ila Allah al-masir, makoma na wurinsa, bayan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, lalle akwai firgitarsa ga wanda suke ɗabi'ar su ne su so kafirai su ƙyale su. Sai kuma Allah ya ce:
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce kul ka ce da su in tukfu ma fi sudurikum, inda za ku koye abin da ke cikin zukatan ku ku bayyana ba, au tubuduhu, ko kuma ku bayyana shi din, ya alamu Allah, Ubangiji ta Allah ya san shi. A shi kenan ya kamata ka ɓoye alkhairi a zuci irin yadda kake bayyana alkhairi a sarari. Kar ka ɓoye sharri, dai da ka ɓoye sharri Allah ya sani, dai kuma ya maka sakamako a kai. Duk abin da ke cikin zuci, ko wanda ka bayyana ko wanda ka ɓoye, Allah ya san shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kuma Ubangiji yana da cikakkiyar masaniyar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai, babu abin da ke gagararsa. Sai ce:
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه، والله رءوف بالعباد.
Ubangiji ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Tunatar da su yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace Za ta sami ma amilat, sakamakon abin da ta aikata, min khairin, na alkhairi, muhdaran, gashi an halarto da shi gaban ta, da cikakken sakamakon da ya dace a baiwa mai shi a rubuce. Wa ma amilat min su'in, abin da ko rai ta aiwatar na mummunan aiki, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, kowace rai za ta buraci, za ta so ina ma a ce, shine law anna bainahu wa bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ina ma tsakanin kowace rai da sharrinta amadan ba'ida, wata matuƙa mai matsanancin nisa. Ina ma a ce nisan mutum da mummunan aikinsa kamar nisan sama da ƙasa. Ina ma a ce nisan shi da mummunan maganarsa kamar nisa da ke tsakanin waɗansu ababai guda biyu mafiya nisa a duniya, shine tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji ta'ala na razanar da ku kansa, wato an sake maimaitawa ne. Wallahu ra'ufun bil ibad, Ubangiji ta'ala shine ra'uf, mai jin kai, bil ibadi, wato dangane da bayinsa subhanahu wa ta'ala. Wato jama'a baina targhib wa tarhib, baina al-wa'd wal wa'id, an hada tsakanin kwadaitarwa da kuma razanarsu, tsakanin alkawali na rahama da kuma firgici na azaba. Cewa yuhadhdhirukum Allahu nafsa tsoratarwa, wallahu ra'ufun bil ibad kwadaitarwa ne. Allah na hada guda biyan a cikin Alqur'ani, kuma da haka ma annaba suka zanto sun zo dan guda biyan, rusulan mubashirina wa munzirin, wato dan bushara da kuma tsoratarwa. Da Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakim. Dallati.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ubangiji ce kul, ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har da gaske ne ku kuna son Allah kamar da kuke da'awa, fattabi'uni, to ku min biyayya. Wato bin annabi ita ce alama ta fili na mutum na san Allah. Duk yadda mutum ya da'awar san Allah, in baya bin manzon Allah, to ƙarya yake cikin da'awarsa, kamar yadda Ibn Kathir ya tabbatar a cikin tafsirinsa cewa dukkan mutumin da ya da'awar bin Allah, sai aka ga da maganar shi da aikinsa baya kan tafarkin annabi. In zai yi zikiri baya tambayar yaya manzon Allah ya zikiri dan yi. In zai salati, wanne ne salatin annabi, dan ya furta salatin da annabi ya koyar da bakinsa mai tsarki. In zai sallah baya tuntubar hadisai da suka bayanin sallar annabi dan ya bi ka'idar sallu kamar ra'aytu muni usalli. Da aikin hajjinsa da umarsa da komai baya tuntubar yadda annabi, kawai yana yin yadda ya ga dama, ko yadda ya ga ya tashi ana yi a garin su, ko yadda ya samu iyaye da kakanni suna yi, babu ruwan shi da yadda ya ba. Ibn Kasir ya ce ƙarya yake cikin da'awar cewa yana son Allah, domin Allah ya kawo sharadi: in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In da gaske ne kuna san Allah, to ku biyayya gare ni, ba na ku bi manzon Allah. Idan kun yi haka, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Wato ababai ne ke bin juna: da'awar san Allah, biyayya ga manzon Allah, Allah kuma ya so bawa. Abu na farko, da'awar san Allah baya zama gaske cikin da'awar idan mutum ya da'awar har sai ya yi, sai ya bi manzon Allah. Idan bai bi manzon Allah ba, da'awar ta zama ta ƙarya ke. Idan ko har ya bi manzon Allah, ina fata an fahimta, to lalle Allah madaukakin sarki zai so shi, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. A cikin nan gurin akwai balaga ko shakka babu. Allah bai ce ba in kuna so na zan so. A dan zai zo ka samu wancan, kana son Allah, yana son Allah, tana son Allah, kowa na son Allah, amma idan ka zo aiki sun sha bambam. Wancan da bin manzon Allah, wancan baya bin manzon Allah. Da sai zan zo matsayin su da ya kiyama, da wanda ya bi manzon Allah da wanda bai bi manzon Allah, matuƙar dai yana son Allah. To shi ko san Allah baya zama gaske sai in an bi manzon Allah. To in ka bi manzon Allah sai Allah ya so ka. Ma'ana Allah bai so ba ka so ni in so ka. Ka bi manzon Allah sai in so ka. A san matsayin manzon Allah ba ƙarami ba ne. Dan in san Allah ne shine kafirai ma sun akwai masu san Allah. Kawai dai sun raba ne 50-50, kashi 50 suka baiwa Allah, kashi 50 suka ga baiwa goma kansu ko shugabanninsu ko wanda suke shar'anta musu. Duk lokacin da wani abu ya zo su duba mai Allah ya ce, mai waɗancan suka ce. In an yi ittifaki tsakanin Allah da wani, to sai su bi. In aka saba, to sai su bi wancan sama da Allah ne. Shine da kansu za su faɗa ranar tashin kiyama bayan an sa su a wuta: tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Wallahi mun kasance cikin bata mabayyani Yayin da muka riƙa daidaita ku shugabanninmu da Allah, kamar yadda ku daidai wa daidai. Allah ya faɗa mu bi, kuma ku faɗa mu bi. Wani lokacin naku ya saba na Allah mu bi. To ka ka'idar shi ne bin manzon Allah, ba bin wani shugaba cikin shugabannin ka, ba bin wani mutum cikin mutane ba. Domin duk wanda zaka ce a bi shi ko wane ne, kamar yadda na faɗa, yana da tarihin haihuwa. Kila shekara 20 da suka wuce baya da rai, ba a haife shi ba, za ka haife shi. Kila in ya riƙe zai shekara 60. Manzon Allah kuma shekara nawa kenan? 1400 da wani abu. To ta yaya za a yi a ƙyale manzon Allah dan a zo wani a zo a gwamnati da shekara 80? Kadara ma shekara 100. Ya tsufa, ya tsufa, don tsufa har baya iya tafiya. Sai a bi shi kawai ƙyale manzon Allah dan yawan shekarunsa. In aka ce binsa shine shari'a, to waɗanda suke sun zo duniya sun tafi kafin a haife shi fa, su kuma wa suka bi? Yanzu idan ka kawo wani shehi, ka kawo wani wali, ka kawo wani wane ne, sai a cike faɗa mana tarihi. Wani an haife shi hijira 1150. Ma'ana bayan an yi shekara 1200 ko makamancin haka ana addini sai aka haife shi. To da aka haife shi kuma sai aka ce dole ka bi shi. To wanda kuma suka yi shekara, mutane nawa aka yi cikin shekara 1200 suna addini, su ba su san shi ba ma. Ballantana su ƙi shi ko su so shi, ballantana su bi shi ko su yi masa tawaye. Addinin su yayi ko bai ba? Sun bi shi ko ba su bi shi ba? Ba su san shi ba ma, ballantana su bi shi. Kaga abu ne mai sauƙi in mutane na son fahimta, amma in ba a son fahimta kaga sai a yi ta wani kwane-kwanen magana, wane ne wane ne, akwai arifina, akwai ahlul lahi, akwai al-khusus, akwai al-khusus, wane ne, sai a yi ta wani zaurance wanda mutum baya fahimta. Amma dai ko shakka babu dan adam Allah ya masa hankalin da idan an yi masa bayani cikin ruwan sanyi zai gane, sai dai in ba a so ai ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah, ku yi wa manzon Allah da'a da biyayya, ku kadaita shi da da'a yadda za ku kadaita Allah da ibada, sai Allah ya so wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Hakika Ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai. Sai Allah ce qul atiiu Allah wa rasul, ce da su ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, in ko kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Ubangiji ta'ala baya son kafirai. Lafazin fa in tawallaw, tatawallaw ne, wato ta'un guda biyu sai aka shafe ɗaya kamar ɗaya, saboda ka'ida ta cewa ma bi ta ay lufti qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyana al-ibar. Ma'ana duk abin da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe ɗaya kamar ɗaya. Ta tawallau sai ka ce tawallau, ta tazakkar sai ka ce tazakkar, ta tafakkar sai ka ce tafakkar, ta tadabbar sai ka ce tadabbar, ta tashagal, ta tafaham sai ka ce tafaham. Saboda in ba sai wani ɗauka tawallau wato kamar fi'ili madi ne na waɗansu jama'atun zukur al-ghaibina wanda ba sa nan, amma tawallau fi'ili mudari ne da kake fuskantar da shi zuwa ga abokan magana, jama'atun zukur al-hadirin amama. Yani fa in tatawallaw, in kun juya baya, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Balagar da ke cikin nan da sai a kawo lamiri a madadin suna na zahiri, amma sai a kawo suna na zahiri a madadin lamiri. A madadin a ce fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbukum, in kun juya baya to Allah baya son ku. To da an faɗa haka sai zanto baya son ku, ku wanda wannan aya ta suka kuna da rai, wani wanda zai zo bayan saukar aya da zamani ba ta shafe shi ba. Amma sai aka ce fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Ma'ana sai kuma ya nuna juya manzon Allah baya mai hukuncin sa kafirci kenan. Fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Inda lamiri aka kawo ba za a samu fa'idar cewa wanda ya saba manzon Allah kafiri ba ne, dan al-ismu zahir shi ya kawo fa'idar kafiri. Sannan kuma inda lamiri aka kawo ba a kawo al-ismu zahir ba, sai ya nuna takaituwar hukuncin kan waɗancan da ayat ta sauka lokacin suna dare, sahabbai kenan ko waɗanda suke zamani da manzon Allah. Amma ire-iren mu da sai a ce mu ba za mu shiga cikin ayar ba. Amma da Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin bil alif wal lam, sai sifa ce, riga ce ga tana a a kasuwa, duk wanda ya ɗauka kaga ta shafe shi. Amma in lamiri ne ko kaga lamiri ga mai shi kenan dole a samu sahibu damir, amma da ismu zahir akwai nau'in min al-umum, akwai umumi a cikin sa. Abin da za mu rufe da shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi, ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Abdullah ibn Muhammad an-Nufaili qala haddathana Sufyan an Abi an-Nadr an Ubaydillah ibn Abi Rafi' an abihi an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikati, kar ku yadda in samu ɗaya daga cikin ku ya ci gida akan shimfiɗarsa ko tabarmarsa ko kuma kujerarsa, Arika tabarma ko kujera wadda ka iya jingina. Kujera. Kar in samu ɗaya daga cikin ku a cikin gida kan kujerarsa. Ya atihi al-amru min amri. Wani umarni cikin al'umarni na ya zo masa. Mimma amartu bihi, cikin abin da na yi umarni da shi. Aw nahaitu anhu, ko na hana. Fa yaqulu, sai ka ce la nadri, mu ba ruwanmu da wannan hadisi. Ma wajadna fi kitabillahi tabana, abin da muka samu a Qur'ani ya ishe mu, ba ruwanmu da hadisi. Manzo Allah ce kar in samu ɗaya daga cikin ku ya ce. Malamai na kawo wannan hadisi daidai wannan aya dan nuna yadda ke wajibi ne bin alqur'ani, to haka kuma wajibi ne bin hadisi. Dan Allah ce qul atiiu Allah, sai kuma ce me? War rasul. Ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah. Fa in tawallu fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka